لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Littafin Manhaji Muslim wanda almarhum Sheikh Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana aikin harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar tauhidi da mu'amala da kuma ibadat da ma dubba na rayuwa. Muna fata Allah saka malamin alheri. Na za mu tashi shafi nawa ne? Ba ga wurin ba? Eh, ni ban sa alama ba ne ko menene? Eh, to na ga wurin ne kan ba ku gani ba ko? Na. Ina magana akan zakka ne ko? Shine zakawat, zakkoki misali da yawa hakan. Mun magana akan zakka na kuɗi, bi ma'ana zinariya da azurfa. Mun yi magana akan zakka hata na rikabi, bi ma'ana abin da za a samu a cikin ƙarƙashin ƙasa mutum ya tona ya samu ba da wani wahala ba. Sannan mun yi magana kuma akan abin da ke da alaƙa da menene ne kan yanzu sai sumur ko sai as-sumar, azna as-samar, bi ma'ana harfi jimun ne, as-samaru wal hubub. Da ya ce as-simar ko jam'u samarun, wal hubub jam'u na habba, shine sai 'ya'yan itatuwa da kuma ƙwayoyi. Bi ma'ana simar shi a shi misali kamar dabino da inabi haka, da masu suna sama ne. Sannan kuma sai ƙasa a ce misali dawa, gero, shinkafa da danginsu da su gujiya misali, su ne babin hubub. Ya ce sharɗul habbu wa samar an yadda huwa samur. Ya za a samu misali a ce wannan sharaɗin zakka ya kama, bi ma'ana eh wannan zakka ta zama sharaɗi. Misali shi kawai a samu zahau. Kun san sharaɗi shine a samu naka ne, mallakar ka ne kai da kanka, sannan kuma ya kai nisabin da ake buƙata. Wannan mun san wannan ba sai ya ƙara gaya mana su ba. To yanzu maganan ƙwaya ne na sama ko ƙwaya kuma ta ƙasa, bi ma'ana 'ya'yan itatuwa ko kuma 'ya'yan da aka shuka, masara da sauransu haka nan. To su ya za a gane cewa iya su ma kuma sharaɗin zakkar su ya kai? Don yana yawa misali a ce, kun san kullum Allah na jira bayansa. Kana da gona ba ta isa girbi ba, kuma gashi buƙata ta kama ka. Sannan kuma gonan kowa sun ta kai nisabi, sannan kuma kowa sun wannan gonan misali mallaka ka ne. Sannan yanzu kai kake buƙatar kuɗin yanzu nan, ba za a bari misali sai nan gaba a ce a girbe, a shashe, a ɗura, sannan a sayar sanda ake ga dama ba. An gane? To sharaɗin da za a ce eh sharaɗin ya kama, eh yanzu gonarka ta isa wannan zakka. An gane? Shi ne ke cewa a samu an yi zahawa samar, sai a samu idan ɗan itace ne misali dabino ne a sama ko inabi ne aka cire a sama, sai ya samu zahau. Me zahau nashi? Shine ya bura. An san bura ko? Ka san bura tana kaiwa wani matsayi da za a ce eh yanzu wani abin kan ba za a asara shi ba. Amma kawai misali ƴaƴa ne ga su nan sun yi masha Allah ya yi fure ya zuba ƴaƴa amma ba su kai ko ina ba. Wannan ai ba su tsira daga matsala ba. Ana isa misali wani ja'iha ta zo ta faɗa musu ko a yi iska su ma kakkaɓe gabaki ɗaya, don ka sayan ma da wani kaga zai yi asara. Amma idan an samu budu silah shine zahau akan ƴaƴan itatuwa, to shikenan kawai ko yanzu nan ka sai da mai yanzu ma zai iya sara abunsa. An gane? Kun san yadda ake sare masara misali, a sare masara a cashe ta a ajiye a buhu, ba haka ake madabino ba? Shi ma zai kai shi ma a sare shi a shanya shi ya gama bushewa a zuba a buhu a ajiye. Yanzu yana yiwa a saman kawai za a sai da shi a kwashe a je a kai kasuwa. An gane? To shine da sai an samu ya samu zahau, ya samu bi ma'ana ba da salahu. Shi ya safar wa ya hammar, ya so mai yalo yalo, ya so mai jajjan misali. Idan irin wannan siffa ke gwada cewa iya nuna, ya soma alamun nuna, ya so mai yalo yalo, ya so mai jajja haka nan. Wa an yufarraka habbu, sannan kuma idan ita habbu ne, wa an yutiba al-inabu, sai a samu shi kuma in an idan ƙwaya ne misali a ƙasa, kamar a ce masara ne ka shuka, sai a ce to a buɗe a gani, za a gani ta yi ido. An sanar da ta yi ido misali, an duba wannan kunyin ta ido, can ma ta ido, can ma kawai, to ana iya sai da gaba ɗaya gonan a tsaye. Kun san abin da ake saye shine masaran ake saye idan ta samu budu salah nata za a iya saidawa. To wannan kuɗin da ka saida za ka yi zakkar su.
Tunda ma mallaka ka ne, kuma ka sai da abin da ya kai matsayin, ka samu abin da ya kai matsayin nisabi. An gane? Amma idan aka zo aka samu gona kawai, misali yabanya ce, an san yabanya ko? To ita yabanya ba a cinikin yabanya a matsayin yabanya da za ta yi amfani nan gaba, domin akwai garar. Damunan ma zai ɗore ne kamar zai kai wa ya sani, ba wanda ya sani. Za a samu wani abu zai samu misali wuta kaza ya ɓanna a wurin, ba wanda ya sani. To kawai in haka na matse za ka sai da gonar misalin da ka shuka, amma yabanya ne ba so ma goyo ba misali, ko kuma ta fara goyo ba ta so ma kwayaye abin nan kwayi ba. To kawai shi mai sayan zai sayi ciyawa ne a matsayin karan zai saya a matsayin ciyawar dabbobi. An gane? To aga shi wannan ba maganar zakka a kan shi, domin ciyawa kawai aka sare za a abin nan. Ba kuma wai saya ya bamba shi akan ƙasar ka ba, a'a, sai dai ya saya yanzu, ya yanke yanzu, ya ba dabbobin shi, dan kai kana buƙatar za ka sake shuka wani abu. In mun je can kila za mu gani insha Allah nan gaba. Na? A ai wanda aka ba kyauta da wanda ya saya da wanda aka ba kyauta da wanda ya kaza kaza, duk zakka ba ta kansu. Asalin mai abun zakka ke kan shi. Na gane? Shi ne wani ya ɗiba kawai al'inabi, sannan kuma inabi a samu ya yi, bi ma'ana ya yi daɗin yanzu za a amfani da shi haka, shi ma ya samu budu wasu lai haka. Wa zaitun, da kuma icen zaitun da ake abin amfani da shi. Yace haka ake amfani a samu ya samu budu salah li qaulihi ta'ala, domin Allah da kanshi yake cewa subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ya ce wa atu haqqahu yawma hasadihi, ku bayar da haƙƙin gona ran da ake girbe gona. Bi ma'ana idan masara ne kenan, sai ran da aka zo aka sa, aka tare, aka yi kiriga, aka zo aka yanke, aka fidda, aka cashe daga wannan toton tukunna, aka sa a buhu, to sannan yawma hasadihi kenan. Ba ran da aka girbe masaran ranar zakka masara ba, a'a, sai an gama duk wahalan da ake ya koma cikin tsaba yanzu tukunna, da masaran da dangin masara, haka nan shi ma dabinon misali. Yace wa nisabuha khamsatu awsuqin. Ya ake ganin nisabi irin na wannan abubuwan na misali, so dabinon ne, ko inabin ne, ko zaitun din ne, ko masaran ne, ko geron ne, ko dawan ne, ko shinkafan ne, ya za a gane nisabin nasu a ce wannan sun kai nisabi? Bi ma'ana abin da ka mallaka yanzu ya kai ma'auni, ya kai yawan abin da za a ce ka dawo na kanka tambaya, ya kai wannan ma'auni yawan da za a ce eh za ka yi nisabi misali. Na tsallake wani abu ne? Ka ce me? Na'am. Wato haqqahu yawm hasadi. Eh.
Mata da ake kira masu mafi yawa da
Na'am.
Wurin cire wannan haƙƙin da za a ba da, za ka haɗa da wanda ka sanya wurin matan
Ai duk sai ka lissafa, duk sai ka lissafa, ai ka san abin da kai, duk sai ka lissafa. Cewa yake misali su ainihin suke suna ɗauko ƴan barema ne, in za a sare masara misali, za a ɗauko ƴan kwadago, in an zo kuma za su yi aikin ne, kowace ta yi buhu kaza a ba ta tiya kaza, buhu kaza tiya kaza misali, to za ka ƙirga har da abin da ka bata nan za ka yi zakar shi. Ba gane? Yawwa. To me nisabi shi wa huwa ko kamsata ausukin, shine ausuki guda biyar. Me ausuki misali mafi sauƙi mu ce kawai buhu zai fi mana sauƙin lissafi. Buhu mai el ɗin nan mai waye mai shi da yawa nan ne kam mai loka 70 da wani abu ko? Misali a ce to buhu, misali a ce to buhu biyar ta yi buhu biyar. Don kai buhu biyar lallai kam za ka ba da nisabi, za ka ba da zakka a cikin wannan buhu biyar ɗin. Wasu na cewa misali kila kamar tun da muka yayi musan taiki ko ya fi zama da kama da ausik, shi taiki an san taiki ko? Ba ku san taiki ba? Duk da yake taiki wannan kayan fatake ne masu kai abin nan, yana kusan ɗauka kusan buhu biyu ke ɗauka, bai da kawo buhu bishiyar haka misali, amma dai kamar shi ne ausik ɗin. To yake cewa ga sha fasar cewa wasu kuɗin nan sai tuna sa'a shine a samu sa'i 60. In an samu sa'i 60 shine wasu guda ɗaya. Misali buhun masara zai kamar sati sa'i ya kai loka guda? Sa'i ya kai loka, ya kai loka ɗaya? Eh? Sa'i ya fi loka ɗaya yawa. Ko?
To shine za a ce da to a samu dai misali dai sa'i 60 ake buƙata, shine sittuna sa'an. Wasa'u arba'atu amdadi, shi ko sa'i me sa'i? Shine mudu 4. Wanda misali ba wannan muna zakan ko muna azumi nan misali zakko, to mudu 4 ake ba misali, ba kamar haka misali ka cika ka zubar, ka cika ka zubar, mutum huɗu misali ka samu sa'i guda kenan. An gane? To shine za a samu sa'i abinan mudu 4 shine sa'i ɗaya, sannan kuma sa'i 60 shine za a samu ya kai ausiki guda ɗaya. In an samu kenan ausiki guda biyar, abin nan buhu 5 misali, ko kuma 60 ɗin nan sau biyar shine ya kai nisabin zakka. Na? Yana kaiwa buhu 5.5 ko? To alhamdulillah, ka wance sun taɓa auna ya kai buhu 5.5 misali. Kenan wanda ya noma masara ko ya noma dawa ya samu buhu 5.5, ko gero ko alkama ya samu buhu 5.5, to zai yi wannan zakan. Za mu ga nawa zai ba da cikin buhu 5.5 yanzu gashi a gaban mu insha Allah. An gane? Shi ne yake kamar ko ya ce la qawli, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama laysa fi ma duna kamsati awsiqin sadaqa. Idan mutum yayi noman sa bai kai wannan buhu 5.5 ba misali, bai kai awsiki guda biyar ba, ko sa abin nan sa'i 60 sau shida a sau biyar, in bai kai ba, to wannan duka babu zakka a cikin shi. Fi ma duna yake cewa abin da bai kai ba. An gane? Shi sanya malamai suke ta rikici akan maganar sallan mata, sallan mata. Shi kuma mai risala yana cewa wal mar'atu dunar rajuli fil jahari, yake cewa mace ba kamar namiji ba ne a wurin bayyana sallah. Ya namiji ke sallah shi kowa ya sani. To irin yanda namiji ke nan, shi ita mace za ta yi kasa kasa ne bayan irin yanda namiji yake yi. An gane? Shi ne ce duna fi ma duna ausina kamsata ausikin sadaqa. To me za a ba da? Yace wal wajib fiha in kana tusqa bi kulfatin, in ana shayar da wannan abun gonan nakan nan, gonan dabino ne ko gonan inabi ne ko gonan alkama ne ko noman irrigation na rani ne kake na alkama na masara na kaza kaza, shine bi kulfa akwai bila kulfa. In ana shayar da shi ba da wani wahala ba, misali kamar a ce yanzu ne damuna kawai ta faɗi, ka zo ka je ka shuka, ya fito, kana gyara kana gyara har ka samu abunka, shine bila kulfa. Ko bi an kana asariyan, kawai a ce misali ruwa ake yi da yayyafi ne ake yi, ana samun ruwa kaza kaza kaza, gashi nan ana yi. Aw tusqa bi ma'il uyun, ko kuma kawai ai garin ku hanyoyin ruwa ne gashi nan kawai suna bi, kowa zai tafi fadama ne kawai shuka abinsa, domin marmarar ruwa na tafiya abin shi haka nan, uyun kowa zai ja kawai, ai channeling ne, shine kwami kwami ɗin nan, kawai a buɗe nan a buɗe nan ya shiga abin shi haka nan. An gane shi uyun. Wal anhar, da kuma rafuka. Ko in an ce alhamdulillah, kamar za a samu wanda suke bakin kogi sun fi sanin wannan. Idan kogi ya kawo ruwa kuma idan ya janye, ba wurin yana nashewa ba, yana da shinkafa a gurin, kuma daga nan ba abin da za ka kare mata kawai kuma za ta yi. To shine nahar wanda ake amfani da shi. To in haka da aka samu da irin wanda ke shayarwa, za ka ba da ushiri. Bi ma'ana ai ba kai ne kai wahalan ba, kawai ruwa ne ya kawo mamako ya zo ya wuce, ka samu laima ka shuka abin ka samu amfanin ka. Wannan kuma ruwan sama ne kawai ka zo ka sara ka shuka ka samu abunka da ruwan sama ne. Za ka ba da nisal ushiri. Me ya nisal ushiri? Shine misali wannan buhu 5.5 ɗin. An gane? Sai ka kasa shi 10. Wannan goman kuma sai ka ba da rabin shi. Shine nisful ushur, ɗayan bisa goman abin da kake da shi. A ɗayan bisan goma za ka ba da, ba nisfin shi ba, ɗayan bisan goma abin da za ka ba da. Abin da ka samu ga misali buhu 5.5 ka samu, kawai sai ka raba shi 10, sai ka ɗauki kashi ɗaya ka ba da, sauran kuma ka cinye abinka. An gane? Shine al'ushur, ɗaya bisa goma. Fafi kamsati ausikin nasu wasu nasu wasukin, in an sami shi wannan ausikin nan guda biyar, sai ka ba da rabin wusuk kenan. Misali an samu buhu 2.5 ko, to kawai sai ka ba da yadda za ka yanka shi, sai ka ba da rabin buhu kenan. In misali an ɗauka misali ya ce buhu 5 ne, sai ka raba shi 10 ka ba da rabin buhu. Wannan wa in kan tusuka bi kulfa, amma in kana shayar da gonar misali kake wahala kana yi, ka tona rijiya, ka yi jigo, sai ka zo ka jawo, sai ka bi ka buɗe, sannan ruwan ya shiga kaza kaza kaza. Kaga wannan wahala ne, shine kulfa. Kana shayar da abun nan da wahala. Bi an tusuka bidilo ko bidla, kana shayar da shi da wannan guguna, misali ga guga kana ta shine jam'u dilwa dalu.
Wasawani da kuma shanu, misali a ce a je a shawo ruwa, suna ja ana zubawa ana ba ɗin haka, inda shi kake amfani. Wani hawa dai hanyar dabaru na babin noman rani. Yanzu misali a ce sai ka je ka sayo mai, sai ka zo ka tada inji, sannan sai ka jona, sai ka bugun, sai ka kaga wannan da aikin kamar aikin saniyan da ne ai. To wannan duka kana yi kamar matsayin noman rani ne. To shi irin wannan in zaka ba da zakka shine fa fiha nisfu ushrin, sai ka ba da rabin abin da ka ba da jiya sanda aka shayar ma da gonan ka kai zakka akai. To yanzu ka zo kai wahala ka ba da gonan ruwa, kai kaza kaza, ka samu abin, sai ka ba da rabin abin da ka ba da. Ba jiya mun ce misali ka kasa 10 ka ba da guda ɗaya ba, yau kuma sai ka kasa 10 ɗin kuma ka ɗauki wannan na goman ka raba shi ka ba da rabin shi, shine nisful ushur da zaka ba da. An gane? Yace fa fi kamsata awsaqin rubul ko rubul usr, in an samu wannan ya kai nisabi kenan awsaqi biyar kawai sai ka ba da rubu'i, shine one of abin nan, ɗaya bisa hudun nan zaka ba da rabi. Wa ma da fa bi hisabihi, kuma qalla aw kasura. Sannan in an samu ƙari, misali a yanzu ba buhu 5 na yi ba, na yi buhu 7 ne, to shi din ma haka zaka gaba ɗaya zaka buga bakwai din, shi ma ka buga shi goma a bakwan nan, sai ka fidda ɗaya bisa goman shi. Haka guda tara ne kai, sai ka buga ɗaya bisa tara na shi ma na raba shi 10, sai ka ba da wannan. Haka ne zaka yi ta yi. Yace haka ake yi da khawli idan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama fi ma saqat as-sama'u wal uyun aw kana athariyan al-ushr. Idan sama ta shayar maka da gonarka, ko kuma kawai marmaro ke tafiya ka zo ka shuka, ko kuma kawai asariyan ne mamako ruwa kawai zo ruwa jike wuri haka nan kawai aka yi bi ka zo ka shuka abunka, zaka ba da ushri. Wa fi ma suqiya bin nadah nisf al-ushr. In kuma yayyafi misali kai ka zo kai wahala kana ba gonan kana kaza kaza, to zaka ba da rabin nisful ushri. An gane? To sai ke cewa ga wani tambihatun kamar bi mana jawo hankali da kuma tunatarwa. Man kana yasqi zar'ahu marratan bi'ala wa marratan biduniha. Misali a ce yanzu gona ka sani yanzu an zo an yi ruwan farko ko an yi na biyu, sai ka zo kai shuka, to kuma kawai sai ruwa ya zo sai ɗauke. Dama kuma shine al'adar garin ku, mafi yawa ruwa ɗaya, biyu, uku ake yi. Duk wanda ke san amfanin gonarsa ya kai, to kuma sai ya shirya dan zai shiga da bashi ruwa ne. Shine yanzu ya shayar, ɗazu kuma an shayar mishi. An gane? To shi wannan ashe alwajibu alaihi salasatu arba al-ushr, shine zai ba da kawai ɗaya bisa ukun ushiri. Muka ce in ka shayar da wahala gaba ɗaya zaka ba da nisful ushiri. Yanzu yau ne an shayar maka kuma gobe ka shayar, yau an shayar ma gobe ka shayar, misali aka zaka ba da ɗaya bisa ukun ushiri, ba shine kwata kenan ba. An gane? Yace haka za qala ahlul ilm, wannan shine fatar ma abota sani inda suka faɗa kenan. Wal alqo wa qala almatu Ibnu Qudama, Ibnu Qudama yake cewa la na'lam fiha khilaf, wa musamman da malami ce abu za a yi haka din ba, haka ake yi. In rabin raba misali kana tsaka tsakiya ne, gonan ka an yi ruwa kuma ruwan ya ɗauke, ka zo ka cigaba da shayarwa, aka samu wannan abin, to zaka ba da nisful ushuri, zaka ba da abin nan kwata zaka ba da na abin da ka samu. Ka ɗauki ɗaya bisa goman ka raba shi huɗu kuma ka ba da ɗaya bisa haka, shine 1 over 4 ɗin. An gane? To sai yanzu misali a ce yana yiwuwa nan gonan kamar yadda ake a ƙauye ko ba ana gicci a cikin masa gona ba, ka yi gonar masara ka gitta dawa, ko ka yi gonar dawa ka gitta masara, kuma a zo dukkan sun ba su kai nisabi ba. An sani? To ya za ka yi misali, ya za a yi da su? Shine za mu gani. Yace tujma'u anwa'u tamr ila ba'dha fa in balagat nisaban zukiyat min wasliha. Kun san sumur, abin tumur suna da yawa, da binayya suna da yawa, ba akwai ajiwa misali ba, kamar wani shine aka yi magana kan shi ajiwa kusan mafi kyawu. Amma idan ka je Madina in kana neman dabino mai daɗi ne, akwai wanda ya fi ajiwa daɗi da nama da waye haka misali. Amma shi ajiwar ya sami yabo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yana da maganin ajiwar, gashi nan ana cin kaza kaza kaza, shifa'un, yana magani. To akwai dabino suna nan da iri daban-daban. Ana cewa tsakanin dabino da irin abun shukawa irin su babin inabi, irin su zaitun, su waye, kusan iri ya kusa sama kala wajen 70 ake da shi a garin Madina kawai a da. Wajen kala 70 suke da shi. Ɗaruruwa ka daba. Yanzu sai ka je misali zaka je Madina ko in ka je Makka, ka je ana sai da abubuwan da ake ciye-ciyen nan. Za ka ga wani abun kamar gyaɗa ne, kai a nan baka taɓa ganin shi ba. Ka je wurin ka gani. Mu yanzu a nan misali kaga babin wake, ai kawai mun san wake ne da gujiya.
In banda daga baya muka san wane ne waken suya, ai shi ma daga baya ne. Da san kasan nan mun san waken suya ne? Ba mu san shi ba, ba mu amfani da shi. To amma yanzu in ka je wani wuri zaga har barankaci, an san barankaci ko? Barankaci wannan dangin wake ne, shi ma ful ne. Kan san barankaci ba ga da kai zai fito akan shinge ba ne, kan ganye a kauye ba, amma ko kula shi ba a yi. Don wa zai tsaya yana dafa barankaci? To su suna da lokacin dafa barankaci a ci. Jinsin wake ne. Za ka shi kuma kamar yayan menene, yayan agwaluma nan, za ka gan shi ko kamar yayan agwaluma haka za ka gan shi kwalo-kwalo, amma kuma ana cin shi, shi kuma jinsin wake ne. To suna nan irin ruwan da yawa. Muna Allah ta muke ba mu san wahala, kuma Allah ya hore mana abun, za ka dan abu kaɗan za ka shuka ka samu biyan buƙatar ka. Yanzu wani sawa misali na shuka wake kawai, waken ma iri iri ne yanzu ai. Akwai yana ci dan 40 a ƙauye, akwai wake dan 40 da ya kwana 40 kawai zai ma ya kuma ka cire abin ka. To shi gashi nan ko ya ce yajma'ul qama ko na tsallake, yujma'u anwa'u tamri ila ba'dha fa in balagat nisaban. Mu za ka misali dabbina daban-daban, wannan ajiwa ne, wannan wani ne, kaza dabino duk naka ne misali cikin gonan ka aka samu, wancan icen ya ba da wannan, wancan ya ba da wannan, wannan shi ya ba da wannan, kuma duk mallaka ka ne. To sai ka taro su, ka tara gaba ɗaya. Yanzu in ka haɗa su duka ka samu nisabi, zukiyat min wasadiha, to sai ka zo ka ba da zakkan. Kun san da jiya muke magana kan maganar zakkar dabbobi ko? Shi ma dabbobin aka ce ka ba da wanda yake ba mafi kima ba, ba kuma mafi lalacewa ba. To shi ma yanzu kamar wannan babin dabinon ne, in ka samu dabino daban-daban, kala daban-daban a gonarka, to sai ka zaka cikin mafi tsaka tsakiya haka. Ba za a ce ka ba da mafi kyawun ba mai tsadar, ko ba za a ce misali an san maka mafi kasan kasan lalacewa ba, sai ka ba da ausat mafi tsakiya. Fala ya ta'ayyanu dafa'uha min al-jayyid wala min al-radi. Bai a cewa misali dole ka ba da kawai ai wannan shine ga na kala nan a auna na kala misali radi, wannan ba za a ansa ba. Ko kuma ga jayyid din mafi kyawu kenan a ce a sa a ciki, shi ma ba za a ansa ba. A na tsakiyan za a ansa maka. Dan gane? Kun san adalci da irin na musulunci. To sannan yujma'u al-qamhu wa sha'ir wa sultu fi zakatin. Ana hada wannan jinsin gaba dukkan su alkama ne guda uku nan. Jinsin alkama ne. Da qamhu da sha'ir da sul dukkan su jinsin alkama ne. To su ma ana su lokaci guda, misali a ce mutum ɗaya ya mallake su duka, amma ɗayan sun duka ba wanda yake da sabi. Amma in haɗa su gabaki ɗayan su kuma sun kai nisabi, sun kai maka buhu 5.5 misali, to za a yi musu zakka su ma. Fa in balaga majmu'u nisaban, in sun haɗa su gaba ɗaya sun kai matsayin nisabi, zukiya min galibi, sai a zakka daga cikin wanne ne yafi yawa, sai ka ɗiba sai ka ba daga cikin min galibi, wannan cikin wanda yafi yawa. Sannan ya ce tujma'ul anwa'ul qitmiyya wa hiya al-ful wal himsa wal adas. Wannan babin masu bayar da mai, masu kamar misali irin su gujiya, wake, haka haka, masu irin dangin sunan, wal jilbab da kuma jilbaniya haka, wa kamisin, su ma ɗin jinsin ɗaya ne na wake ne, babin wake ne. Fa in balagat nisaban, su ma in sun kai nisabi, misali a ce wannan adas naka ya kai, himsa naka ya kai, sannan ful naka ya kai, to kowannan zaka nisabin shi in ya kai nisabi. Amma idan ba su kai ba kuma duk naka ne, in ana su gure guda za su kai nisabi, to sai ka haɗa su, shi ma sai ka fidda daga cikin wanda yake mafi abin ɗin shi tsaka tsakiyansa. Yace zukiyar min gali ko min galibiya, sai a zakkan daga cikin wanda ya fi yawa daga cikin zaka ba da. Sai na biyar, idza balaga kullum min zaitun aw habbul fuj aw juljulan nisaban. In ka samu misali kowane ɗayan biyun nan ko ɗayan ukun ne ya kai nisabi, misali kul zaitun, zait, an san zaitun ka ya kai misali, ya kai nisabi, ko kuma habbul fujil misali gyaɗanka ta kai nisabi, juljal wannan kamar riɗi misali suka ɗauka shi haka, shi ma ya kai nisabi. To zukiya min zaiti, sai a ce to shi yanzu wannan man za a zo a yi amfani da shi. An gane? Za a zo ne a kai shi kenan, shine ranar hasadin nashi. Za a zo a kai ne a matse man da aka samu, shi za a ce to ai zakkar shi daga cikin mansa. Man ne za a yi misali drum kaza aka samu, sai a kasa shi a ba da, ko kuma a kimanta nawa ne kuɗin drum ɗin nan, kawai sai mai zakka ya ce ne to shi yanzu bai ɗauke mai ba, bai ɗauke mai misali, ba zai ɗauke mai ba, amma kawai a bashi kuɗin man, sai ka bashi kuɗin man. Amma da gamman ne ake yin zakkar su. Ya ce tujma wa anwa'ul in ko al-inabi, shi ma jinsin inabi ana haɗa su iri daban-daban. Akwai inabi, akwai dan za ga wani Kamar inabi, kamar grape, ga su nan iri mai iri abubuwa daga haka nan, kamar 'ya'yan grape misali, 'yan ƙanana za ka gansu, su ma ana tara su guri guda. Ila ba'dha, fa in balagan nisaban, in sun kai nisabi su ma zukiyat, sai a zakka su. Wa in ko bi'at qabla an tusira zabiban, in an ce misali yanzu kawai aka aiko aka sare shi, kun san inabi yana ɗanyensa ne, zabib kuma shine inabin da aka shanya shi ya bushe, an gane? To in ya kai sanda ya kai nisabi, bayan ta kai zabiban misali, ukhrijat zakka min samaniha, to sai a fitar zakka daga cikin kuɗin za a samu. Domin ka san ka ce zaka zo ka ba da ran da aka sadi zaka ba da shi, za a shi inabin, amma in ka bari sai ya bushe ne, kaga za a koma ƙasa misali, abin zai janye, zai waye, kaza kaza kaza. To sannan kuma ya fi tsada. To sai a duba kuɗin da ka sayar da wannan abin, za ka fitar zakka kuɗin shi, shi wannan zaitun ɗin na inabi ko abin ya koma zabiba, shine min samaniya. Wa hiya al-ushur, shine zaka ba da 1 bisa 10 abin da ka sanar, ko aw nisful ushri bi hasbi saqi, ko kuma ka ba da ɗaya bisa ko rabin ushri, gwargwadon dai ya kai mu'amala misali ka samu abin ka. Misali in an yi ruwan sama ne ka samu, zaka ba da ushri. In kuma kawai kai wahala ka ba da ruwa sannan ka samu, zaka ba da nisful ushri. Kenan kuɗin zaka buga misali, a ce in ka sai da shi naira miliyan 1, kawai sai ka ba da nawa? 100,000 misali, ka cire ka ba da, wanda ka samu kenan ta hanyar ba da abinan ta ruwan sama. Idan kuma aka ce ba kai ka ba shayar da ruwan, sai ka ba da 50,000, shikenan ka samu zakar shi. To sannan al'urs wa zurra, masara da dawa, wa dukhun da gero, kullu wahidin minha sinfun mustaqillun. Kaga ai dama wannan abu a fili, dawa daban take ko? Sai dai ta misali ai a jinsin dawa iri iri ne, akwai ƙaura, akwai farfara, akwai basharamba, akwai mai su ga sunan ko sai kawai ne yan uwana haka. Jinsin dawa suna da yawa, su ma dawa din ga sunan. Yanzu ma akwai wata mai wani ja da ake yi, mai suna wannan, ita ce kuma yanzu ake ita ma kamar ya 40 ce ake abin nan ɗinta, irin mutanen Nijar ɗin nan. To shi dawa misali oz shinkafa tana cin gashin kanta ne. Ita ma misali shinkafa ba jinsi da yawa ba ne ba. Yanzu akwai wani Jamila, akwai Baro, akwai waye, gasar shinkafa iri iri. To amma jinsin gaba ɗaya kawai shinkafa ne. Sannan sai dukun shine gero, akwai gero, akwai maiwa, shi ma daban da duk iri, kaga jinsi ɗaya ne kenan. Yace to kullu wahidin minha, dukan sun kowannen su ɗayan nan yana cin gashin kanshi ne, shine nisfun mustaqillun nisko haka ne, sinfun mustaqillun, dukan su ɗin nan cin gashin kansu suke yi. Bi ma'ana dawa daban, dawa ba dangin shinkafa ba ne ba. Gero daban, gero ba dangin shinkafa ba ne ba. An gane? To kowannen suna cin gashin kanshi ne. Amma ya ce da haka nan ita fala tujma'u ila ba'dha, ba a sha misali ka samu rabin buhu ɗaya, buhu da rabi na shinkafa, buhu da rabi na dawa, buhu da rabi na gero, a haɗa shi kuma ka samu nisabi kenan, shi ba a haɗawa. Sai ka samu shinkafa buhu biyar da rabin nan, sai ka samu dawa buhu biyar da rabin nan, sai ka samu gero da maiwa buhu biyar da rabi. An gane? Amma fa dawa na ga ita ma da jinsinta. In kana da farfara, kana da ƙaura, kana da basharamba, duk me duk dawa ne. Kana da maiwa, kana da gero, duk menene? Duk gero ne. An gane? Shinkafa ma kana da baro, kana da wai kaza kaza, shi ma duk shinkafa ne. Fa idza lam yablugh nisfa ko an nasb, idan bai kai wannan nisabin nasu ba, minha nisaban, in wani simple minha nisabun, idan iri ɗayan cikin su nan bai kai matsayin nisabi ba, to kawai fala zakata fi, to shi wannan babu zakka a cikin shi. An gane? Yace man istakharaja aradan fa harasa, ko man istajara aradan, ga maganar da zuwa ya tambaya da nan. Yace man istajara aradan fa harasaha fa balaga hasilun nisaban wajaba alaihi an yuzakkiyahu. Wannan misali yanzu ya ɗauki hanya hayar gona, wanda yanzu haka ake yi, sai ka je a yanka ma hekta biyu uku haka misali, sai a baka, sai ka zo ka sa aiki ka aiki abunka. To a wannan gonar haka ai ba gonar ka ba ne ba, amma dai waye kawo irin, waye tsare? In an ce gonan shinkafa misali, gonan waye, gonan wa za a ce? Za a ce naka ne, amma ka ɗauki hayar gonan ne. To ko me ka shuka a gurin, idan ya kai nisabi za ka ba da zakkar shi. An gane? Shi ko misali mai gona kuma ya fi da zakka, shi kuma zai zakka ne sannan zai zakka da kuɗin shi da kuɗin hayan gonan da aka bashi. An gane? Ai ba da hayan gona ba ne ba, kenan kamar kayan aiki ne.
To sanda zai zaka kuɗinsa, zai haɗa da wannan kuɗin na zakka wanda ya ba da haya, shi ma ya zakar su. Man malaka samaran aw habban bi ayyi wajhin min awjihil mulki, duk wanda ya mallaki wani kaya, wasani samar, misali 'ya'yan itatuwa ne, misali ce dabinai, wannan dabino ka samu, aw habban, ko kuma kawai buhunan masara ka samu, wannan bi ayyi wajhin min anwa'il mulki, ta koya kai ka samu. A misali kyauta aka baka, babanku ne mutu aka shiga do aka raba aka baka kawai haka nan, wannan haka dai ga ko dai ya ake ana samu a ce wannan dai ai yau na samu abin nan, amma ba kai ne ka shuka shi ba, yau ne ka samu. An gane? Eh, ko haka ne dole ko shi da kyau gashi ce bi hibbatin na aw shira'in. Mu kallo nan da kyau, kyauta aka baka ko kuma zuwa kai ka auno. Misali ka je kasuwa, irin ka tarbe dan ɗin nan, ka je ka sayo masara ka zo ka tara, ka tarbe giwa ka sayo masara ka zo ka tara, misali shine hibba ko kuma shira. Aw irsi, ko kuma misali mutuwa aka baka aka raba gado kuma ka samu nisabi. Ba da ko ban istau'abaha, bayan ya mallaki abu, misali yanzu ka je ka sayo ka kawo gida ka tara, yanzu ba zama 100% ƙarƙashin control ɗinka ba, istau'abaha kenan. An gane? To shi wannan mutumin fala zakata alaihi, ba zai zaka wannan kayan ba. Ba za a ce ai wani ya tara masara ba, ai so waye, ko ya tara masara ai bashi aka yi, to shi wannan babu zakka akan shi. An gane? Wa idza zakatuhu, ko idza zakatuhu ala wahibihi aw ba'ihi, domin zakat tuntuni an riga an yi ai. Wanda ya baka nan in musulmi ne, kafin ya baka ma sai da fita zakka. Wanda kai kasuwa ya sada nan tun musulmi ne, kafin ya kai kasuwa ya sada sai da fita zakka. Kenan amma wannan shekara, wannan abincin shekarar an mai zakka shi. Kai dan ka sayo ka zo ka tara ba shi kuma kai ma sai ka ba da zakkar shi ba. An gane? Yace walau malakahu qabla istiwa'i ko istiwa abin istiwa'ihi la wajabat alaihi zakka. Da ce misali ya mallaki abun kafin sadda abun zai kai matsayin zakka. Misali kawai a ce gona ce aka bar maku, to kafin ta kai ranar hisabi aka ce yanzu wannan fa naka ne. To ranar za ka zo ka yi hisa, kai girbe, ka gyara, kai za ka ba da zakkar shi. Ya ce ko la wajabat alaihi zakatu, da ta zama wajibi misali kan zakka. To man kana alaihi dainun ko istagharaqa jami'a malihi, Allah ya tsare maka daga matsalar dai bashin nan, Allah ya ba kan biya bashin da ake bin mu duka. Yace duk wanda aka rahin sa'a ana bin shi bashi kuma bashin ya cinye mai duk dukiyar da ya mallaka, aw naqasahu min nisabi, ko kuma a yanzu yayi noma ya samu nisabi, amma idan ya shirya ya biya bashi, noman kuma bai kai nisabi ba, ko kuma ya noma gaba ɗaya nan ma in za a biya mai kawai an ce ba zai biya bashin ba. An gane? Ya ce to fala zakata da wannan, babu zakka a kan shi, domin shi kamar yana cikin matsala. Kuma musulunci kullum yuridullahu bikum al-yusra ne wala yuridu bikum al-usra. An gane? To sai me lokaci ya go nan za mu tsaya, tunda kar mu zo mu shiga wani abin daban. Yace sai al-madda rabi'a min masarif zakka, bi ma'ana waye za a ba zakka kenan yanzu. Sai ku shirya za ku ansa ko za ku ko ake ba zakka dama. Sai ku shirya wanda za a ba zakka sai ya shirya. Lokaci ya sanatin sallah yayi. Eh? A sauran me ga saura kwata ne? Nawa ake sallah? Ka san ni ban san, okay, mu ƙara samu kawo nan gurin? To mu kai nan din mu gani, bari mu gani. Ai layi biyu ne za a ƙara muku, mun ma kuna son ƙara karatu. Yace masarifin zakati ko a samaniya zakaraha Allahu azza wa jalla fi kitabi. Magana a wa za a ba ɗin nan, waye za a raba ma zakka? Zakan na ko menene? Zakan kuɗi ne ka fidda, wa za ka ba? Dabbobi ka fidda, wa za ka ba? Abun gona ka fidda, wa za ka ba? Shine Allah da kansa ce ka ba wani, ka ba wani, ka ba wani. An gane? Idan sai kula kawai waye Allah bai ce ka bashi ba, ka ɗauka ba, in ka bashi kuma kai ya rage naka. Shine Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim, ce innamas sadaqat, abin sani kawai wanda ake ba da harkar zakkan nan ko sadakar da ake ɗauka ana ba da sadakokin nan, abin sani a gurin Allah kawai ana badawa ne lil fuqara, ga fakirai. An gane? Wal masakin, sannan bayan fakirai sai a ba kuma miskinai. Wal amilina alaiha, sannan kuma sai yan kwamitin zakka. Ka san Allah da adalci, ka san kuɗi ta bakin Bahaushe ko al'aura ne. Kawai ka zo ka tara mutum kuɗi haka nan, misali ya Taraba ya ƙirga ya ƙirga, dan shi malami ne, ya ƙirga ya ƙirga ya sa abu ya miƙa ma wannan, shi kuma ya kaɓa riƙe shi, ai shi malami ne. Allah ya ba zai yiwu ba.
Wannan mai raba zakan ko da yana da kuɗi kuma ma yana shi kan shi ma yana yin zakkar, amma yanzu an zo an bashi aikin raba zakka, to a tabbatar an ɗeba mai wani portion nashi na kanshi tukunna. Shi ne ce wal amilina alaiha. An gane? Kun san misali yanzu, misali duk wanda ke jikin Dangote, Allah shi ƙara mishi albarka arzikin shi, misali duk wanda ke tare da shi ya ce to kai ne ɗan kwamitin zakata, ka san dai ba talaka ba ne ko talaka ne? Domin daga nan kawune ne sai kannan abin nan dangi haka da su za a haɗa su, su ne yan kwamitin. Da kuma duka wajen family ɗin, dukan family ne wanda Allah ya musu albarka, amma kuma su ne yan kwamitin. Dan sai ka samu mutum ya tashi da zakan miliyan 200, shi ma kuma da mai kuɗi ne. Wannan kuma ya ɗauki miliyan 300, wannan miliyan 500, kuma duk sun zaka ne. Ya zama su suke aikin yadda za a raba zakka. Eh? To mana Hassan ba za Allah ne ya ba su aiki. Su ma'aikata ne, an ce da ma'aikata masu aiki. Duk kuɗin ka in kana aikin za a ba. Ce wai kuma su kwashe. Shi ne wal amilina alaiha ko? Sannan sai wal mu'allafatu qulub, sai kuma wanda ake lallashin zakatun. Misali an ce mu'allafa, su waye mu'allafa? Misali sai waɗanda suka kamar sabbin musulunta. Ya shigo musulunci yana kallo gashi an kawo kuɗi ana rabawa, to ya cancanci a ce an raba da shi. Din ya sanya domin ai kullum musuluncin abin da za a yi ba shine miƙa hannu ba, ko miƙawa ne, miƙawa ne. Kar ku manta miƙa hannu shi ke jawo al'umma sau da yawa cikin musulunci. Sai da aka zo maganar yaƙin gazwatul ko fatahu Makka, aka je Hunain kam, Hunain da aka je yaƙin Hunain da aka ce sahabbai da yawa da aka zo aka samu wannan ganima, sai manzon Allah ya zo yana son zai raba ganima. Ga muhajir su ne dattawan musulmi, sannan ga dattawan musulmi mutanen ansar sun zo gurin, sannan kuma gashi an zo ne an samu ganima. Da aka zo aka samu wannan ganima, manzo Allah kuma na son ya taimaka ya lallashi zukatan ƴan uwan shi Qurayshawa da suka musulunta jiya bayan fitowar Maka kenan, jiya misali suka musulunta, yau kuma an je wani yaƙin an samu zakka, sai yana badawa yana raba musu. Aka ce cikin kawan nan sai wani ya kalli raƙuma haka, yana kallon garke raƙuma, yana kallon manzon Allah, sai ce mishi kana so ne? Ce to jiha kore. Sai ya tafi ba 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 raƙuma. Wani sai ma ya kalli garken tumaki, shi ma yana kallon shi, ya kalli manzon Allah, ce kana son? Ce jiha kore, ya tafi abin shi. Mutanen Makka tsaffin musulmi suna kallo, mutanen Makka tsaffin musulmi suna kallon manzon Allah yana tarawa alaihi salatu wassalam, kuma shi da manufarsa sallallahu alaihi wasallam. Kun san kullum ba abin da ke cutar da al'umma shi ya iya siyasa. Matukar baka iya siyasa ba a babin shugabanci ba za ka yi nasara ba, bai yiwu abadan. Shi na ke cewa Allah ke cewa da manzo Allah, fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Shi aka kawai ya manzo Allah, kada sun taru wurinka ne dan tausayin da kake da shi ne. Inda ka zama mutum mai kangararren zuciya, kowa ya kawai ai mishi, kowa ya kawai ai mishi, a'a ai da kowa ya watsa ya baka. To shi sanya sai mutanen Madina suka zo suna dan magana haka dai haka dai. Misali mutanen Makka, dattawan Makka ba za su yi manzon Allah magana ba dan su san waye manzon Allah. Mutanen dattawan Madina, dattawan ba za su yi magana ba, sai samarin matasan da su ma sun su misali da su suka yaƙin nan aka yi kaza kaza kaza. Sai suka ce Allah ya tausaya mu, Allah ya gafarta manzon Allah. Yace mutanen nan gashi takubban mu suna diga da jinin su, jiya jiyan nan suka musulunta, yanzu gashi mun zo mun yi yaƙi mun tara ganima, kuma su ake ɗiba ana ba. Ga takobin mu ko bushewa bai da jinin su ba. Ka san karin magana balarabe, takobin mu ko bushewa bai da jinin su ba. Shi ne aka ce sai manzo Allah wani labarin ya kai cikin kunnensa, ya ce to yana son a haɗa min shi da ce to yana son ya yi mitin, amma bai son kowa a gurin. Misali bai son kowa ɗin, kawai sai an sarawan ake so a yi magana da su. Duk wani ɗan Maka aka ce kada ya zo, da manzo Allah ne kawai da ansar ɗin shi za su yi mitin. Ya zo yana cewa mutanen Madina, wani labari ya zo ya same kun yana daga wajen ku, an ce kuna magana kaza kaza.
Dattawa suke cewa, a ya manzon Allah, wallahi wallahi ba muka yi wannan magana ba. Yaranmu ne matasa masu ɗan kaifin abin nan ɗin suka yi wannan magana. Muna neman afuwar Allah da manzon shi. Ya ce a ba haka ba ne, ba laifi suka yi ba, da gaske ne. In kuna son ku min gori, kuna iya min gori. Kuna iya cewa dangin ka nan su suka ƙi suka kore ka, mu muka anshe ka. Kuna da baki za ku gaya mu wannan. In kuna son za ku yi gori, za ku yi gori. Kuma gaske ne kun yaƙe su, sun musulunta. Gaske ne, ba haka ba ne ba. Yace amma ni abin da na hange muku shine kawai duk abin da aka ba da, misali wancan ya ɗibi garken raƙuma, wannan garken tumaki, wannan garken shanu, kowa ya kama hanya ya tafi abin shi. Amma ko yanzu gobe kun kama hanya kun koma garin ku da manzon Allah, bai fi muku ba, sallallahu alaihi wasallam? Suka ce haka ne ya manzon Allah, wannan ya fi mana. To haka ake shugabanci. Duk sanda mutum hikima ta kucce ne a cikin shugabancin shi, wallahi ya shiga uku. Sai ka zama siffar manzon Allah shine wasasal khalqa linan wa shiddatan. Haka yake shugabancin mutane. In kana son kai shugabanci, in wannan ya ja haka nan, bishi bishi tukunna, bishi. Sanda kuma zai gane kai fa, kai kuma sai ka dawo, shi ma sai ya biyo ka. Haka ake. Mu'awiyah ibn Abi Sufyan, Allah ya kara mishi da yake su gidan sun gaji mulki, yake cewa siririn zare wannan da ake sanya ma allura, idan guda ɗaya ya rage tsakanin shi da talakawa ba zai tsinke ba. In dai yana raye, wannan siririn zaren ba zai tsinke ba. Domin in talakawa sun ja sun yi, zai bi su, zai bi su, zai bi su, dan zaren ba zai tsinke ba. Sannan kuma in shi ma tashi kuma yana dawowa a hankali yana jawowa, za su biyo shi har ya dawo kuma ya zauna kan kujerar shi. Don haka ake yin mulki. Muna fata Allah wace mana gaba, Allah shi gafarta mana. Ala kulli halin shine kar ka ce an sa Alhaji misali cikin kwamitin zakka ba za a ba zakka ba. Ko ga wani ya zo ya ce Abdullahi zo ka yi min zakka, ka ce ba za a bani kuɗi ba, zai mutum zai bani kuɗi. Ina cikin amin na liha. Saura kaɗan, bari mu ƙarasa ayin tukunna. Wa fi riqab, sannan sai kuma a ba riqab, bi ma'ana shi bawa an kama shi musulmi ne na hannun waɗanda ba musulmi ba, sai a biya kuɗi a anso shi. To misali yanzu ana cewa kaman abin ɗin da ya ɗan wannan ya ɗan abin ya nisa. Wal gharimin, sannan kuma sai masu bashi. In kun san mutumin nan bashi ya ci, kuma bashin nan an san yadda ake cin bashi, ba ɓanna ya ba. Misali kawai mutum ya zo ya ci bashi ya aure. Zaka misali a kawai yana da iyalansa, yana da kasuwar shi, jarrabawa Allah ta same shi, kuma kai ka san yadda yake da ka tabbatar ba almubazzaranci ba ne ba. Kawai haka Allah ya jarrabe shi, dukiyar ta ƙare, kuma kai ka sani, kai kuma za ka yi zakka. To kawai in kai zakka ka fidda ka bashi. Ana ba ku labarin wani bawan Allah a nan gurin ko? Mahaifiyarsa take zuwa cefa ne gurin wani mutum mai sayan tumatiri. Tana zuwa kullum ta je ce kuma ta ce fa nan duk sun daɗe shekara da shekaru. Ta ce dai bana kai ni dan nan gaskiya na san kamun wani abu. Ya ce me mama? Ta ce don Allah zakar da ke bayar na ka sa mutumin nan a ciki. Ya ce mama an sa shi. Hasali ma yanzu shi ɗin an rage jama'a, yawan jama'an da ake ba a rage don shi a ƙara mishi. Da ta kwashi kuɗin nan ta kai mai, ba maganan kwanan tumatir ake ba, ta kai mai kuɗi a gane mazgo. Ta ce to gashi ɗana ya yi zakka ce in kawo maka ka sa jari. Kun san abin da ya faru? Wallahi mutum ya ce mun yana zaune a gida, akwai aikin da ya yi na biliyan 2 da wani abu, ya shiga ya fita an ƙi biyan shi. Da uwan ta ce mashi Allah ya mai maka da alheri, ya ce wallahi yana zaune kawai sai ya ji alert, ya ga an biya shi wannan kuɗin aikin. Ba wani lobbying da yi, kawai sai ga an biya shi kuɗin aikin shi daga federal government. An gane? To shi ne da ya biya mai bashi zakka. Shi ne wa fi sabi, sannan kuma ana sa zakka cikin fi sabi. Na mai fi sabi shi mana kamar masallaci, abin nan banda masallaci, kan an ce masallaci yaƙin gayya ne. Domin masallaci misali a ce gaba ɗaya garin nan ba masallaci, laifin waye? Laifin musulmin ne. Amma an ce to ba makaranta, makaranta ya za a yi kam? Makaranta wannan aiki ne na neman ilimi, kowa sai ya nemi abinsa. To wannan ana ɗaukar kuɗi a sanya a cikin ginin makaranta na zakka, amma ba ginin masallaci ba. Sai in larura ta kama, jama'an sun kasa yi, sun gaza yi, misali kamar yadda mu faru da mu, ya faru da mu. Ana ta ƙoƙarin ya za a yi a gina masallacin nan, wannan masallacin. Masu arzikin garin kaka kaf suka kasan suka kame hannunsu. Wanda suke ɗan jin kunya malam kaɗan kaɗan suka kawo abin da bai taka kara ya karya ba. Wannan bawan Allah yana son a ga masallacin nan tun yana raye, wallahi ba su iya ba da kuɗin gina masallacin nan ba. Har sai da bayan rasuwar shi tukunna, bawan Allah nan ya zo ta'aziyya, Falawayo, Abdulwahab Falawayo ya zo ta'aziyya, sannan ya ce to a kai shi ya ga aikin da malam ke cewa ana aikin masallaci. Zai ce to zai karasa ginin masallacin nan. Amma da kawai duk class ne aka kare, sai rodinka muna ta kallon shi ana sai za a yi su. Za mu ce ba mu da masu kuɗi arewa ne? Ba mu ce za mu ba mu da masu kuma lokacin kun sana wani ba masallacin ne? A gaba ɗaya mata da kai miliyan da miliyan 8 aka fara. Wannan ginin gaba ɗaya miliyan 8 aka fara. A ƙarshe dai bai kai miliyan 40 a gama wannan masallacin. Bai kai miliyan 40 ba. Duk da sannan abin ya canza, ana valuation, ana kaza kaza kaza. To ƙarshen shi dai ba a ci gaba ɗayan shi yanzu. To yanzu misali yanzu a ce wani zai mana wauta. Ko? Da wauta ce. Ya ce shi ɗan siyasa ne. Zai rushe Sultan Bello zai ƙara ginawa. Za mu yarda? Za mu yarda wannan? Allah ba za mu yarda ba. Ya ce zai ware biliyan 500. Ka san ne biliyan suna da yawa ko? Wallahi ba za mu yarda ba. Kawai ya ban mana wanda Allah ya ban mana. Na saura kaɗan wani ƙasa. Allah shi wannan faritin min Allah, wannan kawai haka ake raba fa, rabo ne daga wurin Allah, shi abawa ne, abawa ne, abawa ne. An gane ko? Wallahu alimun Hakim. Kuma kun san Allah yana sanar abin da yake yi. Sannan kuma kun san hakimin ne, bi mana in ya aje abu a nan ya kamata a ajiye shi. To Allah ya tsare mana imani. Kar insha Allah. Yanzu ka ce me kai ka fara mu?
Ya zo masallacin juma'a na gari.
Eh.
Ya zo shi amma shi da aiki ba da
Yawwa. Eh. Yana ta yi. Allah ya taimake shi. Akwai bayan Allah wa suna ai da matsalar shine a ce baka sa kanka ba. Ka san me ya faru ne matsalan? Ka san me ya faru ne matsalan? Ai matsalan a ce shi alhajin ba shi sa kanshi ba. So ake ya zo yayi. Ka gane? Amma shi adala kaza kaza ku taimaka maka, to zai je kunyan ku ganin idan ku ce muku alƙawari. Nawa suke alƙawarin ba sa ma iya cikawa. Amma idan mutum ɗaya ce zai zo yayi, to kawai ku sa mashi ido. Santara musu na Abuja wanda Allah ya taimake mu na da hikima, Allah shi gafarta mishi. Ya san ai shi ma da an ji kunya. Shi ya shiga ya fita ce a sa Shehu Musa shine chairman na ginin masallacin. Aka matsa min me yasa shi domin bai isa ce mana aiki ya tsaya ba. Don kowa ya san shi mai arziki ne. Kuma har aka fara aikin nan Shehu Musa ya gaza ne? Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allah ya tsare mana imani. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Yau ne ga wata ne tukunna? Ina jin ka. Na'am, ɗaya ga wata ko? To wasu na sa kiristan, wasu na ce a'a sai in ya musulmi da tukunna. In ka zo karawa duk da akwai misali akwai musulmi ai misali ai kiristanci ma iri iri ne. Akwai kirista harbi, akwai kirista kuma musulmi. Kaga wanda misali ka san in ka bashi zai ƙara ƙarfi ya yaƙe ka, za ka bashi? Ba za ka bashi ba. Amma wannan in ka bashi kuɗin ka san cewa eh kawai yana dama shi kyakkyawan tsammani yana ma son ya shigo ne. Yana ana tare da shi za a taimaka mishi. أستغفرك اللهم وأتوب إليك. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.